Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna roƙonsa ya ƙara mana tawfiq. Muna yaba masa kuma muna gode masa akan ya haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, wannan safiya ta Alhamis, 10 ga watan Jumada al'akhira a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi ne kuma 12 ga watan 12 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 197 a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin Ar-Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala. Muna babi na zakatul mashiya, wanda daga shi kuma sai babin zakatul fitr. Muna sa ran a yau mu gama magana akan wannan babi na zakatul fitr, a zakatul mashiya, zakatul mashiya. Za mu tashi inda ya ce: wala tu'khadhu fi sadaqati as-sakhlatu wa tu'addu ala rabbil ghanam, wala tu'khadhu al-ajajilu fi al-baqar wala al-fuslanu fi al-ibil wa tu'addu alayhi, ولا يؤخذ تيس ولا هرمة ولا الماخض ولا فحل الغنم ولا شاة العلف. Mu gwada mu faro daga nan mu ga Allah ya sare mana mu gama shi. Daga cikin abubuwan da ƙa'ida ce mai karɓar zakka ya kula da ita, idan mun san hadithin Mu'adh bin Jabal da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa Yaman, kuma ya umarce shi da ya ce za ka je wurin mutanen da suke ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawati fi al-yawmi wal-layla, fa in hum ata'uka lidhalik فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Wanda a ƙarshen sa ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. To wannan shine mai alaka da wannan darasin namu na yau. Da kun ga saboda muhimmancin abun, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da shi Mu'adh cewa idan ka je za ka samu mutane ne wanda suke ahlul kitabi, to ya zama farkon abin da za ka kira su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Da kuma dama wannan shine farkon wajibi. In mutane ba musulmi ba ne, da me kake fara musu? Ka kira su su zama musulmi. Ita ce rahamar Allah da za ka taimaka wa bawan Allah ya fahimta, ya shigo cikin wannan rahama, rahama ta lulluɓe shi, ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce in suka amsa maka wannan, to ka gaya musu Allah ya farlanta musu salloli biyar a yini da dare. Ma'ana in ka haɗa cikin yini da dare, sallolin guda biyar ne. Ba ana nufin biyar a yini biyar a dare ba, a dukkaninsu guda biyar ne. Wasu a cikin yini ake, wasu a cikin dare ake, shine abin nufi. Yace in suka amsa maka, to ka gaya musu Allah ya farlanta musu wata sadaka. Sadaka nan ana nufin zakka ta farilla. Domin Dama ana kiranta sadaka har a Ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya ambata: innama sadaqatu lil fuqara, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To sai ce Allah ya farlanta musu sadaka wadda za a karɓa daga mawadata a mai da ita, ma'ana a ba da ita ga mabukata. To a cikin abin da ya shiryar da shi, wanda shi ne yake da alaƙa da darasin, ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim kul, saboda girman abin da muhimmancinsa har abin nan wata tsawa-tsawa, jan hankali mai ƙarfi aka yi masa cewa kar ka taɓa manya-manyan dukiyoyinsu masu daraja. To wannan ya fi bayyana a wannan babin namu na abin nan zakkar dabbobi, saboda su abu halitta ce mai rai, kuma tana girma tana naƙasa gwargwadon ci da samun cin, gwargwadon sha da samun shan, gwargwadon nutsuwa, gwargwadon irin kiwon, gwargwadon irin inda ake kiwon. Ko akwai masu jiki, akwai matsakaita, akwai kuma ramammu. To a ciki in an zo, wanne za a ɗauka in an zo karɓar zakka? Shi sa'i wajibinsa ne kada ya ɗauki masu daraja can manyan da ake ji da su, kamar da zai zo gaya mana kowanne da sunanta. To kuma kada ya ɗauki ramammu waɗanda in an baiwa miskini ma ba zai ji daɗin abin nan abincin da ke jikinsu ba. Ana fahimta? To akan wannan darasin yau za mu tattauna, wanda shine gefe na ƙarshe a wannan babi. Yace wala tu'khadhu fi sadaqati as-sakhlatu, ba a karɓar ramammiya, ita ce as-sakhla, wata da za a ganta fi gaggiya, har akuya ko tinkiya ko rago ko taure, ka gan shi wani ramamme marar ɓargo a jiki, ba ƙiba, wanda an ba mutum ma ba za a ce wahala aka ba shi ba, amma dai ba zai ji daɗin abin yadda ya kamata ba. Ita ce mene? As-sakhlatu. Sai amma sai ya ce wa tu'addu ala rabbil ghanam. Amma shi wannan ma'abucin dabbobin, ma'ana shi wanda zai ba da zakkar, in aka tashi za a lissafa ita wannan ramammiyar a cikin waɗanda za a lissafa. An gane? Kun gane zancen? Ma'ana aka tashi lissafin tumakinsa nawa ne, awakinsa nawa ne, ko? Don a ga ya kai nisabi sannan a cire wadda za a cire, to har da ramammiyar za a lissafa, amma in aka tashi bayarwa ba za a bayar da irinta ba. Mun gane abu shi. To shine ma'anar wa tu'addu ala rabbil ghanam. Rabbil ghanam nan, rabbi nan tana nufin sahibi, ko? Yawwa, sahibi. Wala tu'khadhu al'ajajil fil baqar. Haka nan idan a ɓangaren shanu ne, to ba a ba da al'ajajil. Al'ajajil jam'in al'ijil ne. Al'ijil shine ɗan maraƙi ƙarami wanda bai daɗe da haihuwa ba. To shi ma ba a ba da shi a zakka. Haka kada sa'i ya je a ba shi ɗan maraƙi ya karɓa, sai ce a'a, ba a ba da irin wannan, sai dai a ba da matsakaici. Ana ganewa? Walal fuslan, shi wannan ɗan maraƙi dai na san muka faɗi wannan kalma an san ɗan maraƙi. Yawwa, to amma shi ma ai hawa hawa ne, amma wannan wanda ake nufi wanda bai kai tabi'i ba, domin tabi'i shine farkon matakin wanda za a bayar a zakka idan a shanu ne. Yawwa, tabi'i ko shine dama mai bin uwarsa, eh, yana bin uwarsa, shi yasa aka kira shi haka. Wala fuslan. Al-fuslan shi kuma jam'in al-fasil. Al-fasil shi ma shine dan ƙaramin raƙumi sabuwar haihuwa wanda shi ma bai kai yadda za a sa shi a Waɗanda za a ba da zakka. Ma'ana dai kun ga waɗannan shekarunsu ba su kai a lissafa abin nan a ba da su a matsayin zakka ba, amma a lissafi za a lissafa da su. Ko ranar da dabba ta haihu, in aka zo lissafin guda nawa ne, to hadda sabuwar haihuwar na ranar, amma ba za a ɗauka a ba da shi a matsayin shi ne zakkar ba. Darasin kenan shi ne walal fuslanu fil ibili. Mun gane ko? Alfuslan jam'in fasil, shi ne ɗan ƙaramin, kamar ka ce ɗan maraƙin raƙumi ko? Yawwa. Wa tu'addu alaihim, amma su ma ana lissafa su akan su masu dabbobin, ma'ana ana sa su a cikin lissafi. Insha Allah mun gane wannan, ba rikici. To a cikin kuma dabbobin har yanzu akwai waɗanda suke masu aibi. Masu aibi farko dai a wannan babin, ko ta magana mai kyau da Alƙadi Abdulwahab ya yi, wadda ita ce kamar ta'asili mai kyau, ginshiƙin yadda za ka fahimci zancen. Yana cewa bayan ya kawo wannan nassin da ya magana akan ba a karɓar as-sakhla da kuma al'ajaji, sai ce i'lam, ka sani, annahu la yajuzu an tu'khadha fi sadaqati saghiratun. In an zo ba da zakka, bai halatta a ba da ƙarama ba, 'yar ƙanƙanuwa, wala zati awari, wala zatu awari, hakanan ba a karɓar mai ido ɗaya, shine zatu awari, au aibin, ko kuma wadda take da wani aibi a jikinta. Duk dabbar da take da aibi, to ba za a ɗauka a ba da ita a matsayin zakka ba. Sai ce wa sawa'un kana al-malu kulluhu ma'iban aw saliman. Yace ba bambanci ko da dukiyar baki ɗayanta mai aibi ce ko dukiyar baki ɗaya lafiyayya ce. Kuna gane wannan zancen? Ma'ana, idan dabbobin mutum baki ɗayansu masu aibi ne, an zo za a karɓa, sai aka gansu duk ba su da lafiya, ko duk ramammu ƙaiƙasassu, ko duk akwai wani ciwo a jikinsu, kun ga ai akwai aibi kenan. Yawwa. To a mazhabar Malikiya da malam yake karrarawa a nan ita ce, idan dabbobin mutum dukkaninsu masu aibi, to ba za a karɓi ko ɗaya a cikin dabbobin ba, amma sai a lazimta masa ya sayo lafiyayya ya bayar. Wannan ita ce mazhabar Malikiya, shine abin da zai kawo mana. Ana fahimta? Sai a lazimta masa, a tilasta masa, a ce to sai ka sayo lafiyayya wadda za a baiwa mabuƙaci kuma ya ji daɗin amfani da ita. An gane? Sai ce faman kanat ghanamuhu sikhalan kulluha, wanda dabbobinsa suka zama ramammu ne ƙaiƙasassu gaba ɗayansu. Sikhal jam'in as-sakhlatu, yawwa, tunda mata ne. Au kanat bahu ajajila kulluha, ko kuma abin nan shanunsa suka zama duka ‘yan maraƙi ne, babu iyaye a ciki, ba masu matsakaita. Au ibiluhu fuslana kulluha, ko ya zama raƙumansa duk suka zama ‘yan ƙanana ne su ma. To sai ce lam yajuz lil musaddiqi, haka ake karanta a nan. Al musaddiq nan ana nufin as-sa'i. Eh, al musaddiq haka ana kiransa al musaddiq. Mai ma'anan al musaddiq? Mai karɓar sadaka. Eh, to shi sa'i lam yajuz lahu, bai halatta ba gare shi akhdhu shay'in minha, ya karɓi wani abu daga cikin wannan nau'o'i waɗanda suke da aibi, dukkaninsu ba su kai ba. To sai ce wa kallafa rabbaha, an gani? Wa kallafa rabbaha, zai ɗora wa Shi mai shanun ko mai raƙuman ko mai tumakin ko awakin waɗannan wanda shekarunsu ba su kai ba, za a ɗora masa, a tilasta masa an ya'tiya bisinnil ja'izi akhdhuhu fi sadaqati, ya zo da wadda shekarunsu suka kai wanda ya halatta a karɓa. Ta ina zai zo da su? Shine suka faɗi walau bi shira'i. Yawwa, wannan ita ce mazhabar Malikiya. Sai a ƙi karɓar wannan masu aibin ko wanda shekarunsu ba su kai ba, sai a ce masa ya je ya sayo wadda ta dace. Kun gane zancen? To shine sai ya kawo ya ce wa kadhalika idza kanat kulluha miradan, haka nan in sun zama dukkaninsu ba su da lafiya, tumakin ko shanun ko raƙuma, au zata awarin wa aibi, ko kuma dukkan masu ido ɗaya ne, ko kuma suna da wani aibi dai a jikinsu. To ya ce lam yajuz akhdhu shay'in minha, bai halatta a karɓi wani abu daga irin waɗannan dabbobi ba. Wa kallafa ay as-sa'i al-musaddiqu wa kallafa shira as-sinni al-ja'iz akhdhuhu, sai ya zama a ɗora masa shi wato mai dabbobin, a ce to sai ka je ka nemo wasu dabbobin ba waɗannan marasa lafiya ko wanda shekarunsu ba su kai ba. An gane? Sai a ce ya je ya siyo waɗanda ya halatta a yi zakka da su, a ba da su a zakka. Ana ganewa? Kamar yadda na faɗa, wannan ita ce mai mazhabar Maliki. Wa qala Abu Hanifata wa Shafi'i, amma da Abu Hanifa da Shafi'i rahimahumallah, wannan inji Alqazi Abdul Wahhab al-Baghdadi, ya ce idza kanat kulluha sighara, inji mazhabar wa Abu Hanifa da Shafi'i, sai in duk ƙanana ne, ukhidha minha, to a ɗauka daga ƙanana. Walam yukallaf shira kabira, ba za a ɗora masa nauyin sai ya sayo mai girma wadda shekarunta suka kai ba. Kuna gane bambancin? Yawwa, ma'ana kishiyar zancen mazhabar Malikiya. Wa kadhalika in kanat miradan, haka nan in ba su da lafiya, shine miradan, in duk ba su da lafiya. Aw ma'ibatan, ko in suna da aibi, ukhidha minha, to daga su din za a ɗauka a bayar. Walam yukallaf shira'a sahihatin, ba za a ce dole sai ya siyo mai lafiya ba. Bambancin kun fahimce shi. Me ya jawo? Da dalilai da asar da suka kawo da yawa, da umumin lafuzan da suka yi magana akan zakka, wasu kuma asar dalilai ne waɗanda suke suna da alaƙa da maudu'in, amma wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Nazarar da suke kallo ita ce, ba a tilasta wa mutum abin da ba shi da shi, ko ba haka ba ne? Abin da mutum za a karɓa a wurinsa a zakka, to abin da yake da shi ne. Shi kuma mazhabar Malikiya suna ganin tunda Allah Maɗaukaki haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambaci daga kaza a ba da kaza, har aka faɗi shekaru, an ce jaza'a, ko aka ce bintu makhadin, Ibnu labuni da makamancin waɗannan, da ba su da fa'ida, kawai kowanne za a iya bayarwa substitute a madadin wannan, da ba za a faɗi wannan shekarun ba. A mazhabar Malikiya suka ce tun da aka faɗi shekarun nan, to in mutum ba shi da su, sayowa zai yi ya bayar. Tun da dai na farko ya mallaki nisabin, shi yasa aka zo gunsa. Da bai mallaki nisabi ba, ba za a zo gunsa ba. To in aka zo kuma akwai wadda bata kai ba, ko ba ta da lafiya, ko tana da aibi, to sai a sa shi ya je ya sayo wadda take ta kai ko marar aibi, ita zai bayar saboda muhimmancin da zakka take da shi. Kun fahimci abu? Yau su ko waɗancan sun kalli umumin cewa ba a ɗora wa mutum abin da ba shi da shi, don haka abin da yake da shi daga ciki zai bayar tun da dai zakka ce. Ana gane abu? Wannan shine dai saɓanin da suka yi, amma tattaunawar tana da kyau a duba ta a karanta. Wato ya yi maganganu wajen shafi 12 akan wannan matsala shi a sharhi. Kun ga ba mahallin da za mu bi duk wannan ne a ce mu karanta ba, amma maganganun suna da yawa kuma da tattaunawa mai kawo dalilai irin na malamai. Mu abin da muke bi matanin gwargwadon yadda dai alal aƙalla mutum ya san asalin zancen. An fahimci abin? Yawwa, amma magana mai zurfi ɗaliban ilimi sai su koma cikin waɗannan manyan littattafai su karanta. Kuma dama wannan ɓangaren babban abin da ake so a sani ya shafi shi sa'i ne mai karɓa. Ko? Yawwa, shi yasa ake son sa'i ya zama mai ilimin wannan abun. Shi kansa kuma ya zama ya san dabbobin, ya san shekarunsu, daga ya ga wannan zai iya gane ɗan shekara kaza ne. In ka je kara za ku ga wani da haƙori ake ganewa. Ko sai a kama a buɗe bakin sai a ga adadin haƙwaran, sai a ce wannan ɗan shekara kaza ne. Duk su sun san yadda ake. To kaga sa'i ya san waɗannan kuma ya san wannan abin da aka sa na ƙa'idoji. Dama tunda kuka ji an ce wala tu'khadhu, waye ko mai karɓa? Sa'i ne. To galibin ilimin malamai da suke harkar wannan kuma su ne suke aikin sa'i, su ne ya wajaba su san waɗannan ko da mai abin bai sani ba. Amma kuma mai abin ya kamata shi ma sani don kada ya ga an zalunce shi kuma. In an karɓi kaza to haka aka rubuta, in an karɓi kaza haka aka rubuta. Mu ƙarasa ko? Sai ce wala yu'khadhu taisun, ba a karɓar ɗan ƙaramin taure, ɗan ƙaramin taure, marar ƙiba shi ma. Wala harimatun, ko tsohuwa da ta tsufa sosai a cikin dabbobi, ita ce harima da ha babba. Ba a karɓa. Walal makhibu, ko wadda take da ciki dab da haihuwa, ita ma ba a karɓarta. An gane? Ita ce al-makhib, al-makhib mai naƙuda. Wala fahlul ghanami, ko kuma karo na dabbobi na su tumaki ko awaki, haka ake kiransa ko karo, ko ku san karo ba? Yawwa, ma'ana ragon da shi ke yi wa sauran barbara, yawwa, ƙarfan cikinsu wanda shi ake yin aro a yi barbara a garken, shi ake ji da shi, shi ke barbarar sauran mata su haihu. An gane abin? Yau a Hausance akan ce masa karo. Yawwa, to ba a karɓarsa shi ma in an zo zakka, an san aikin da yake yi. Idan aka ɗauke shi, kun ga ai za a yi asara, sai an je ana arowa wanda zai wannan aikin. To sa'i idan ya zo sai ya duba, sai a ce wannan ga aikinsa a wannan garken, to ba za a karɓe shi a bayar a matsayin zakka ba. An fahimci zancen? Yau shine fahlul ghanami. Wala shatul alafi, haka nan kuma akuya ko tinkiya ko rago wanda aka ajiye shi ana ci da shi don ya ƙiba don a ci nama, shine shatul alaf. Al'alaf, asalin alaf dama shine abincin dabbobi, wanda ake kulawa da shi musamman a bashi abinci don ya ƙiba. Ana kiyaye shi saboda wannan so ake duk ran da za a yi baƙi ko za a yi wata hidima ko aure, to shi za a ɗauko a yanka. Kasan masu dabbobi ba sa buƙatar sai sun je kasuwa sun siyo naman da za su yi harkar gidansu ko tunda akwai abin Allah ya hore. To sukan ware wasu ce wannan a riƙa kula da su kula ta musamman, ana ci da su abinci na musamman saboda su ƙiba, jikin ya kyau, a samu kitse, tunda masu cin sukan so wannan ɓangare. Ana fahimta? To ita ce ake kira mene? Shatul alaf. Al'alaf da ainu. Sai ce walallati turabbi waladaha, haka nan ba a karɓar wadda take renon ɗanta, sai a ɗauke ta a bayar a bar ɗan. Kun ga ai ba zai yiwu ba. Yawwa, tun tana cikin kula da ƙaramin ɗanta. Wato wannan abin in kana karanta da fiƙihu da dukkan matsalolin addini, za ka ga yadda addinin musulunci shari'arsa, wallahi abin da aka gina shi a kai na adalci, za ka yi mamaki. Babu wani addini da yake kula da irin waɗannan abubuwa da wannan irin detail ɗin, a gaya maka kar kai kaza, kar kai kaza.
Uwa tana shayar da ɗanta, tana tafi da shi, sai a zo a lissafa a ce ai ita ce jaza'a, ita ce bintu makadin, ita ce ta yi kaza da kaza, ta cancanta, don haka sai a tashi sai a ɗauke ta sai a bayar zakka, a bar ɗan ba mai tarbiyyarsa. Ku ga ɗan dabba fa, shari'a tana kula a yi tarbiyyarsa. Kaga wannan ya ishe mu mu ɗau wa'azi, yaya za a yi ɗan mutum shi kuma a haife shi a sake shi a titi? Ina wanda zai haifi ɗansa shekara 3, 4 yana tare da shi, daga ya gama shan mama sai a fara tunanin ina za a kai shi almajiranci. A je a kai shi gurin wani malami ba ruwansa da shi, wani shekararsa 4, wani 5, yaro shi zai je nemo abincinsa da kansa. Kun ga wannan an kyauta ko ba a kyauta ba? Asalin wannan al'adar wallahi ba karatun addinin musulunci ba ce. Shi yasa duk ta cutar da mu. Wajibi ne uba ya kula da ɗansa, shi ne mai ci da shi, shi ne mai shayar da shi, shi zai nemo masa duk abin da yake so na rayuwa, har sai ya kai munzalin da zai iya nema da kansa. Ya zauna a gida, a kai shi makarantar, ko in ma ba za a kai shi a mota ko babur ba, a samu makarantar kusa da gida. Yanzu babu garin da babu alaramman da zai koyar da yara, amma ɗaukar su a kai gari gari ɗin nan, wannan al'adar in ba a daina ta ba, to kullum wannan tsarin rashin tarbiyyar ba za mu daina ganin sa ba a cikin al'ummar mu a nan arewacin Najeriya. Ana faɗin wannan zancen mutane ba sa so, musamman alarammomi suna jin zafin a faɗi wannan, amma babu abin da za a gyara tarbiyya da shi wallahi in ba wannan abin aka daina. Duk inda ɗan adam zai je, to a samu mai kula da shi. In ko ba a haka ba, an tozartar da ɗan adam da Allah ya ce ya karrama shi, walaƙad karramna bani adam. Amma a sa yaro ya kwana a kwata saboda ba ubansa a gari, ba uwarsa a gari, karatu aka kawo shi, sai a ce wai sai da wannan wahalar ake samun karatu. Wallahi ba haka ba. Kar ku ce mun shiga faɗa. Yau amma dai gaskiya a karantarwar musulunci babu wannan karatun a rubuce. Al'adar mu ce, babu inda wani zai kawo maka hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko littafin fiqh da ya ce haka ya wajaba a yi, a tozarta 'ya'yan mutane. Wannan babu shi a cikin addinin musulunci. Duk wanda ba zai iya ba, in ya kawo ɗa a ce ina abincin da zai ci, ya kawo buhunan abinci, kar a zo a wahalar da alaramma. Yana zuwa yana shan wahalar rayuwarsa, kuma sannan ga waɗannan 'ya'ya, kuma shi ya yake jima da gidansa tukuna. Ka duba ka ga yadda kowa yana shan wahala a gidansa a irin wannan zamanin namu. Me aka ci a gidan, a gidajen namu yanzu da ba a ci sau uku, kuma yaushe ɗan zai zo ya ɗan ƙanzo a samu ƙanzon da za a bashi, ƙanzon ma an tattara an tura wa 'yan makaranta sun tafi da shi. Ko? To, da haka gaskiya akwai buƙatar a canza wannan zancen. Yawwa, wani zance ne wanda za ka ce is not popular, mutane ba za su so shi ba, amma lallai in muna son tarbiyyar yara ta gyaru, ku gansu yadda suke yawo, ga ƙazanta a jiki, ba wanka, ba wanki, takalmi a sanyin nan babu, ba mai bashi bargo, haka zai kwana. Ɗan adam ne, ba wanda ya damu da zai ɗauko bargo ya bashi, tunda ba kuɗin da za a saya masa bargo. A irin sanyin nan haka zai kwana, kuma a zo a ce wannan haka musulunci ya ce ai gaskiya ba haka ba, gaskiya ba haka ba. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu daina wannan tsari, mu koma wanda Allah zai yarda da shi. Ɗan adam daraja ne da shi. Yaro bai san inda zai je wani ya saya masa magani ba, dan ma Allah yana kiyaye su. Kaga wani ya gulando a kafarsa, ba ruwan kowa da shi, ba wanda zai je kai shi asibiti a yi masa dressing, haka zai ci tafiya. Wani sakamakon haka wani ya gurgunce, mota ta buge shi, haka ya tashi ba wanda zai ba shi kuɗin magani, saboda ba a hannun kowa yake ba, a hannun alaramma yake. Alaramma kuma iyaye ba su kawo masa kuɗin da zai kula da 'ya'yan nan ta ɓangaren magani da sauransu. Ko ana yi? Ba a yi. Allah kyauta. Ku yi haƙuri, magana ba ta da daɗi amma dole a faɗe ta haka. To sai ce walallati turabbi waladaha, abin da ya tsaye da mu kenan ko? Dabbar da take tarbiyyantar da ɗanta. Kun ga an ba da kalmar tarbiyya, wannan shine abin da ɗaga min hankali. Dabba ce, ɗanta yana binta, kuma baka isa ka raba su ba. Kaga irin yadda hankalinta yake tashi in an ce za a raba ta da ɗanta ko za a ɗauke. Duba kaza, duba agwagwa, sai inda ƙarfinta ya ƙare, ballantana irin su talo-talo.
Sai inda ƙarfinsu ya ƙare in za a taɓa musu ɗansu a raba su da shi. To yaya shi ɗan adam shi kuma a zo a raba shi da iyayensa lokacin da ba shi da ƙarfin da zai iya kula da kansa? Yadda Allah ya yi ɗan adam a halittarsa, dole ne a kula da shi. Tunda mun yi zancen nan kwanan nan, daga cikin hikimar Allah ya yi ɗan adam yadda in aka haife shi ba zai iya tashi da ƙafarsa ba, yana kwance, sai an juya ko sai an kwantar, sai an tayar, sai an ɗauka a kafaɗa, sai an goya. Ba shi da, bai yi ƙafar da zai iya takawa ba, saboda a nuna maka cewa shi tilas ne a kula da shi. Za a ba shi nono, za a ba shi ruwa in lokacin ba da ruwa ya yi da sauransu. Dabba kuwa, ka duba yadda Allah ya halicce ta, yanzu za ta haihu, yanzu ɗan zai miƙe ya bi ta, saboda ba ta da hannu da za ta yi yaƙi da abokin gabanta da ya zo cinye mata ‘ya'ya. Ba bindiga, ba za ta iya faɗa ba. Ita ma in ta ga ya taho zai cinye, kura ko zaki, in ta ga ya taho me take? Ta kanta za ta yi, sai ta gudu. In ta gudu ta bar ɗan a kwance, watannin da ta yi na ɗaukarsa a ciki ya zama duk a banza. Ko ba haka ba ne? Ta haifa wa dabba, ta zo ta cinye. To saboda wannan hikima sai Allah ya yi su suna haihuwa yanzu ɗan zai miƙe da ƙafarsa yana binta a baya. Kun ga shi kansa zai iya gudu, a ran da aka haife shi zai iya gudu. Ɗan adam ko ba zai iya ba. Wannan ya nuna maka ashe ɗan adam ya fi buƙatar a kula da shi. Sai ya kai munzalin da za a rabu da shi sannan ake rabuwa da shi. An fahimci wannan abun? Saboda shi Allah bai gina shi akan cewa ya kula da kansa yana ƙarami ba, dole sai ya girma. Haka ashe dole ne a bashi rigar da zai sa, a bashi abincin da zai ci. Wannan shari'ar musulunci haka take. Allah ya taimake mu. Mu samu inda za mu tsaya tunda na ga zancen ya yi tsawo ko? Haka ne? Ko mu ƙarasa duka? A ƙarasa? Tai. Ya ce, walallati turabbi waladaha wala khiyar amwalin nasi. Haka nan ba a karɓar mafi daraja a cikin dukiyoyin mutane, kamar yadda muka ambata a hadithin Mu'adh bin Jabal, wannan shine asali. Wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Wala yu'khadhu fi dhalika ardun wala thamanun. To wannan wata matsala ce. Ba a karɓar kaya a madadin wannan dabbobi. Misali, in aka zo aka lissafa dabbobin nan sun kai nisabi, to kuma ga wadda za a fitar a ba da ita a matsayin zakka. Sai mai dabbobin ya ce, ni ina ganin a ɗauki abu kaza da ya mallaka, wani abu daban, ko babur ko keke, ko shine ard, ko sai ce a ɗauki keke na da nake zuwa kasuwa da shi, a ɗauka shi ne a madadin wannan dabbobin, a bar min dabbobi na. An fahimci abin? Yawwa. So shine ya ce ba a yin haka. Wala yu'khadhu fi dhalika ardun wala thamanu. Haka nan ba za a karɓi farashin ba. Sai a ce ga wanda za a fitar guda ɗaya za a bayar, tinkiya ko rago. Sai a ce a to gaskiya mu muna buƙatar ba za mu bayar ba, kuɗin za mu bayar. To ya ce ba a yin haka. An gane? Ba a karɓar kuɗi a matsayin shine zakka maimakon dabba. Dabban nan ita za a bayar. Wannan nassoshi na hadisai duk sun zo. In ba haka ba, menene fa'idar a ambaci sunayen dabbobin har a ware da 'yar shekara kaza da 'yar shekara kaza? Kaga inda ana ba da kuɗi, to za a faɗi cewa kuɗi za a bayar a guri kaza. Ana ganewa? Wannan shine asali. To amma sai ya ce, fa in ajbarahu almusaddiqu, amma in sa'i ne ya tilastawa shi mai dabbobin cewa lalle ya ba da wannan kuɗin ko ya ba da kayan, an gane, ala akhdhi thamani, cewa shi ya tilasta masa ya karɓi farashin wannan dabbar, fil an'ami, a cikin waɗannan dabbobi, ko raƙuma ko shanu ko tumaki ko awaki, wa gairiha, sai ce ajza'ahu, to shi mai dabbobin wannan zakkar tasa ta yi. An gane?
In sa'in ne ya tilasta haka za a yi, in ya bayar ba za a ce ba ce ba. Ana fahimtar abin? Yau. Amma sun kawo sharaɗi cewa da sharaɗin ta zama farashin haka yake, kar a tsula masa da yawa, kar a karɓi kuma ƙasa da haka. Eh, daidai farashin. Amma wannan in sa'in ne ya tilasta. Amma asali kafin a zo nan dabbobin su za a bayar ba kuɗi ba. Ya ce ajza'ahu insha Allahu. Yawwa, to wannan shine ƙarshen zancen da ya shafi a ƙa'idoji da ake fidda zakka a kansu. Jumla ta ƙarshe wani zancen ne daban. Jumlar ƙarshe cewa yayi wala yusqitu ad-dainu zakata habbin wala tamrin wala mashiyati. Nan wani zance ne. A baya mun yi magana akan bashi, ya ake fidda zakkar bashi. An yi magana ko? Mutum zai duba bashin da ke kansa, wanda ake sa ran za a biya ne? Wanda yake bi kai, na'am, bashin da kai kake bi, kai wanda aka zo za a karɓi zakkarka. Sai ka duba dukiyar da kake da ita a hannun mutane wadda kake bi bashi, ko? Yawwa, idan ana sa ran za a dawo da ita, to sai ka lissafa da ita, sai a fidda zakka har da ita. An fahimta? Yawwa, in wanda ba a sa rai ne, to sai mutum ba zai lissafa da shi ba tunda kuɗin baya hannunsa. To nan zancen da malam yake yi shine, shi bashi yaushe ne bashi ake kallonsa a ce in akwai shi akan mai ba da zakka zakkarsa ta faɗi? Yaushe ake yin wannan? Kuna ganewa? Sai ya ce a zakka ta ɓangare uku, zakka ɓangare uku, da me da me? Da habbin shine ta ƙwayoyin wata hatsi, hatsi shine habbi, ko gero, ko dawa, ko masara, shinkafa, duk wannan hubub ne. To a zakkarsu bashi baya hana ba da zakka. Kun gane wannan? Yawwa. Haka in kai noma, ga dawar ka ta zo gida, ga gero ya zo tuntuni, ga kaza ga kaza ga shinkafa, kuma duk sun kai zakka, kowanne ya kai zakka. To wajibinka ka fidda zakka, ba za ka ce ai a wannan noman na yi bashi da yawa da kaza da kaza, a'a. Shi ita wannan zakka ta abin da Allah ya baka ne ya fito daga ƙasa, domin ɗan kaɗan ka zuba Allah ya baka da yawa. Don haka za ka fidda zakka ka baiwa mabukata. An fahimci abin? Bashinka kuma ka je ka biya shi da kuɗi ta wata hanyar. Ko kuma in ka gama fidda zakka, ka ɗauki wani abin daga ciki ka je ka sayar, an gane? Sai ka biya bashinka da shi. An fahimci wannan? Wannan kun ga abu ne mai sauƙi, amma ba za ka zo ka ce a'a tun da basussuka a kaina zakkar kayan abincin nan ba za a fitar ba. A'a. Zakkar da take ko bashin da yake sarayar da zakka shine na zakkar kuɗi. Yawwa, ana bin ka kuɗi da yawa, to sai a rage shi a biya kafin a duba nisabi. Amma in abinci ne, an gane wannan? Haka nan dabino, shi ma ai kun ga yana cikin abinci. Yawwa, haka nan dabbobi, yawwa, dabbobi shi ma zakkarsu tana nan ko ana bin ka bashi. Ashe kenan mai mutum zai in ana bin sa bashi? A zo a lissafa, a ɗauki dabbobin da za a ɗauka na wanda suka cancanci a fidda zakka da su, sai a biya zakka bayan an lissafa cewa sun kai nisabi. Bashin mutum kuma zai iya sayar da wata dabbar sai ya je ya biya bashi. An gane? Amma wannan bashi baya sarayar da zakkar waɗannan abubuwa guda uku, da hatsi, da dabino, da mene? Da kuma dabbobi. An fahimci abin insha Allah? To wannan shine ƙarshen abin da malam ya rubuta dangane da wannan babi, kuma a kansa za mu tsaya. Babin gaba shine zakkar fidda kai. Insha Allah kanta za mu tashi a darasin mu na gaba bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya yafe mana laifuffukanmu. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Wanda ke cikin damuwa Allah ya yaye masa. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.